Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Alabaka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Alabaka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar gari.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi.
Ikon Allah. Ku dai ba ku da aiki sai wannan shiriritar.
Kai, inna ba shiririta ba ne ba fa.
Wannan waƙa da kika gani, inna, kin ga wannan waƙa da kike gani? To gasa aka saka. Yanzu duk daga wanda ya zo na ɗaya har zuwa na 10 duk kuɗi za a ba su. Ko ba ka ba?
Haka ne.
To su kuma me ribar su akai?
Ribar su? A musu tallaman duniya ta ji su. Shi ne ribar, inna.
A to ai ko lalle suna samun riba.
Kina nan za a kira mu birni a ba mu kuɗin mu. Ko ya kika
Ina kenan wallahi, ina kenan. Tun lokacin da Sadiya ta ɗauko min abun nan a waya nake jin daɗin shi, sai dai Ilu yayi na data.
Wallahi.
Wallahi.
To yayi kyau, ai sai ku zauna ku ta tai.
Wato na so in baka wani labari, amma saboda na fi so duk lokacin da zan baka wani tarihi to same ka kana cikin nishaɗi.
Allah mutumina.
Allah kuwa, akwai lokacin da kakana aka ɗebe su irin aikin bitan nan ta ɗan ƙato da gora 1989 a Somalia. Aka kai su wani sansani aka zube su a bayan gari, nan teku ce, nan kuma wani fili ne na Sahara a Somalia. Kawai sai ga wata farar mace kyakkyawa, aka ce 'yan Najeriya sun zo. Ai da ta shawo kwana, kakana iya zaune ya ganta, wata fara ce kar, gata da dogon hanci yadda ka san biro, gata da wani ɗan bakin ta in gaya ma yadda ka san katantanwa, fara ce kar. Ai da ta wuce sai suka ce to wannan mace duk yanda aka yi in dai ba aljana ba ce, yar baiwa ce. Irin baƙaƙen fatan nan da aka je daga Langeriya lokacin nan, sai suka rinka dankar ƙasar tafin kafa ta, duk gurin da ta taka sai su kwaye, sai su zuba koko. Ai da aka zuba koko aka zuba ruwa, duk wanda ya sha sai ya koma bature. To shine lokacin da suka dawo sai aka rinka cewa turawan Somaliya, saboda wannan ita wannan baturiya ja mace ce fara kyakkyawa. Kuma daga baya da aka tsaya aka bincika aka bincika, sai aka ji ma yar Kademi ce. Ashe yar Kademi nan mai abin nan jihar Kano, yar Kademi ce aka haife ta a can Somaliya.
Shitu.
Ban gane shitu ba. Ai na ce ban waye ya kawo shitu cikin zancen nan? Ka gaya min waye ya kawo shitu a cikin wannan zance. Ya bango ina ebo zantuka masu kwarjini, labarai masu daraja ina ba kana ƙaryata ni.
Wane ni? Allah taimake ka.
Amin amin.
Wane ni in ce kana ƙarya?
Amin amin.
To ai ko lokacin ma da ka kira wannan shekaru ina aka Yaushe na taso?
Wannan gaskiya ne. Shekarar da na fara zuwa Alabar Rago, ina sauka Alabar Rago, ka san mu a jihar Kano zaka ga maza ne suke tallan gurasa. To a Alabar Rago guragun kaji su suke tallan gurasa. Gurguwar kaza zaka ga an ɗoro mata gurasa tana zagayawa.
To fa.
To kai da yake ba yawo kake ba, duk baka san wannan ba.
Ga wannan haka yake.
Ba za ka san wannan ba.
Allah shi taimake ka. Ko in gyara ma rigan ne?
A rabu da ni da Allah, rabu da ni, kar ka kwashe min yan kwabbai na.
Ah, haba dai Allah.
Jiya ma nan da abin da muka rarimo na ci a raba sai da ka cuce.
Ah, haba da Allah.
Allah cuta ta kai. To wannan shine tsari na labaran duniya. Bari ni fa ina ta zumuɗi in gaya maka labari.
Eh, to.
Ni fa yanzu na ga iri ina so fa.
A ina kuma?
Wata yarinya ce, son kowa kin wanda ya rasa. Kuma na tambaya an ce a nan an ce dai ko zuwa tai ko yar gari ce da ban sani ba.
Kar dai yarinyar da ta zabga ma mani ranar.
Kai gafara nan. Irin wannan so ɗin ka ga mace fara kyakkyawa tsaleliya mai murya mai magana mai kalamai masu daɗi, idan ta same ka ta zabga maka mari, sunan wannan marin tambarin so.
Amma girma ya faɗi.
Har ka tsufa ba za ka manta da shi ba.
To amma girma ya Yanzu ta nuni.
Kyakkyawa ta mari mutum. Duk gafara nan.
A unguwan nan yarinya ta dube ka ta zabga ma mari, ni na ji haushi. Saura kaɗan in raba ta biyu rana.
Ai kwa da ka raba ta biyu sai na raba ka bakwai. Allah kuwa.
Hanni ɗin ta ni.
An ta zan da ko rinka gidan da baka gidan da banza.
Tanimu ni
Ya za ka ce ni mace ina son ta kyakkyawa fara dan ta mare ni ka raba ta biyu?
Ni ɗin ma ta nemi.
Na gaya ma. Na gaya ma.
Tanimu ni ɗin.
Wallahi tallahi ka kuku kariri ta na hankali.
Tanimu ni ne fa.
Wallahi har gizo take mun. Wallahi ji nake yarinyar nan ce. Wallahi har gizo take mun. Ka gane yanzu ba nan gizo yake sakar ba. Yarinyar nan yar wannan gida ce?
Haba.
Dan Allah ka gaya mu.
Haba Tanimu.
Ai ta inda aka wuta nan ake Kai haƙuri ni da kai sai Allah.
Nan fa ka gama ci mun mutum. Har dangwalan fuska ta.
Kai haƙuri ni da kai sai Allah.
Ka dangwale ni kuma yau ka ce nuna.
Dan Allah ka gaya mu.
Dan Allah ka taimake ni.
To ba wata ba ne, yar wancan wannan shaka tafin mutumin sarkin noma.
Ka ce yar babban mutum ce.
Wani
Sarkin noma iya ɗaya daga cikin mutane masu daraja a garin nan.
Nan kuma ka biyo dan ka ga iri.
Sai ka yi. Ai ka ga mai mun komai.
Allah ya taimake ka.
Ka dai gaya min yar gidan wace ce ko? Shikenan.
Ka ji mana.
Na ji me?
Akwai wata dan Aka ji mana.
Ai na ce na ji me? Ya kake ce ban ji?
Dan ban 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 ba ni fam.
Fan, fan.
Fan 50 zaka.
Fan.
50.
Na fara bugawa ka ɗauke wuta.
Tanimu. Tanimu.
Salamu alaikum.
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Ana baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da
Salamu alaikum.
Alaikum salam, waye?
Haɓa kai da aka wannan kuma? Ai ba buri da sanyin jiki.
Allah ya taimake ka.
Amin amin.
Allah ya taimake ka.
Amin. Malai Huza.
Ka yi haƙuri. Mai unguwa, yau mahaifina ne ya sa ni aikin yumɓun nan ƙasa.
To.
Katanganmu ya zube.
Eh, za a yi yaɓe kenan.
Kasan ruwan damuna.
Wannan gaskiya ne. To yanzu abin da ya kamata, ya kamata mu kama hanyar gidan sarkin noma domin a maganar yarinyar nan. Ka san fa ni fa in gaya ma wannan yarinyar fa da tunaninta na kwana. Santa ya yi min katutu a zuciya. Ban gane kana dariya ba.
Allah ya taimake ka. Sabon ango, sabon mai unguwa.
Allah ya maida mai doki kuturi. Ai ina jin daɗin kirarin nan naka.
Amin.
Ina jin daɗin kirarin nan naka. Ai sai mu hanzarta ko?
To.
Eh, mu bi ta nan sabuwar kasuwa.
To amma
Kuma baka sani ba. Eh, ina jin ka. Akwai magana ne?
Yanzu ka san damuna ne, an yi ruwa yau.
Wannan gaskiya ne.
Ko mu tsince shi a gona.
To.
Mu fara dai zuwa gona.
Ko kuma mu je nan gidan dan wannan malam dan ashana sai mu dawo lamanken shanu saboda ruwa ko kuwa?
Mu taka.
To shikenan. Ai baka sani ba. Ka san na nuna maka na ce ma.
Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa mamayi manna kauɗi mu zamiyo nishaɗi.
Haba Kande. Tun daga bakin rafi fa nake ta miki magana kin rabu da ni.
Garzali kenan. Bayan kana ta fushi da ni, to yanzu kuma me na biyo ni?
Ni ba fishi nake yi da ke ba, ki haƙuri. Wallahi ba na fishi da ke. Kuma ni ba na son a taɓa mahaifina ne, ke kin sani.
Ai ka san duk abin da 'yan ƙauyen nan za su faɗa ni baran ce ba, saboda ko ba komai ai sirikina ne shi.
Me kika ce?
Na ce sirikina ne shi.
Sirikinki ne? Bara uba, kai ya sa, kai! Ni na kan da ba gaba da gaba ba, ni na kan da sai dubu ta taru. Gaza na kan da ikon Allah. Mu je in ɗaukar miki ruwan nan mu tafi, mu je.
To masoyi.
Mu je. Haba. Duk wani wanda zai ce zai taɓa ki ƴan wahala, mu ta fama da mutane su ta zagin mu ba.
Neman auren aka je shi da ni, ɗaurin auren aka je shi da ni.
Gane ko? Amma ina ta
Ko amarya wai a ce mani
kuma da kai ƙoƙarin gano gonar sarkin noma.
Bari ku ɗauko Mu ta baya ina Waƙan mu ta ƴan yara in kin Karki ba da bado.
Kai da gaske. Ka ga yabanyar wake. Kai. Kai, wannan wake ne dan wuri fa. Nai ba waken suya ba ne wannan, dan wuri ne wannan.
Allah taimake ka. Allah sa.
Dai na gaya maka kwara fa da muka yi abun nan. Sarki kake, sarkin noma.
Salamu alaikum.
Mu alaikum salam.
Mu ketara ne ko?
Allah sarki. Allah taimake ka da kanka.
Eh.
Ikon Allah.
A ai kar ka je ne. Ka ji ka alaka.
Ko ni in hauro. Hankali yau dan da
Yawwa. Yawwa. Ka san da yake mun dan Mun dan taba ta maula.
Ɗanan zo, ɗanan zo. Ɗanan zo ranka daɗe. Kuma har gona ranka ya daɗe.
A sarkin noma. Tun daga lokacin da ne maka ta yin buƙata ta har yanzu baka ce min komai ba. Ko sai maka garan bawul ne?
Kwarai kuwa.
Ko kuwa?
Kwarai.
Idan za a yi maka garan bawul sai ma garan bawul.
Ranka daɗe.
Amma ya kamata ka ce min wani abu. Har yanzu baka ce min wani abu ba.
A ranka daɗe, ai dan ma dai ka zo da kanka ne.
Wannan gaskiya ne.
Akwai wani abu da nake so na nusar da kai.
To.
Ita wannan yarinya Sadiya.
Fara kyakkyawa kenan.
Allahu akbar kabira.
Yar binni. Kai, wannan yarinya, wannan yarinya. Ai kai, na gode Allah.
Abin da yake faruwa. Yarinyar nan ƴata ce ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma kaf rayuwarta ba a ƙauyen nan ta yi shi ba.
To.
Abin ni ta yi. Shi yasa in na dubi lamarin yarinyar nan yake bani mamaki.
Wannan gaskiya ne.
Kana son ka tankwara yara irin wa'annan.
Haka ne.
Amma rayuwarsu na can da wayewarsu ba irin namu ba. Abin ba zai yiwu ba.
Saboda wato an shaƙo iskar birni.
An sha iskar birni.
Kai baka sani ba, ni ma kaina wannan bambancin na biyu. Domin da bata je birnin ta bambanta da 'yan matanmu na wannan karkarar ba, ai ba zan biyo ta ba.
Haka yake.
Ai ba zan bi ba.
Gaskiya ne.
Shine kurin. Saboda haka da abin da ya dace, ni dai ka tsaya kai min ruwa, kai min tsaki. Kuma idan Allah ya taimake ni, ka samu, ka tsaya min, ka huce min gaba, na auri wannan yarinya. Ina mai tabbatar maka duk gonakin nan. Yanzu kaga wannan gonar, gonar makiyinka ce. Ya zo ya haɗa iyaka da kai.
Sosai.
Ba ƙaunar ka yake ba.
Sosai.
Ga gonar nan an bashi ya kasa riƙewa, ko taki babu. Ka kalli yabanyar gonar nan, kaga ba ɗaya ne da nan ba.
Ya za a yi maye abin arziki?
Ina mai tabbatar maka gonar nan sai na sa an sayar ma.
Allah sarki.
Wannan abin da ya kai har iyaka, ya kai waccan tsamiya.
Ƙwarai ko, duk nashi ne.
Nan ya kai butunariya, sai na sa an saida ma shi.
Ƙwarai.
Ni dai ka taimaka min yarinyar nan samun aure ta.
Babu komai, ranka daɗe.
To.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Yanzu ma dai ka same ni a gona ne.
To shikenan.
Eh, na yi ƙoƙarin in tankware yarinyar nan. Sannan ita tana ganin kamar ta fi ƙarfin ɗan mutumin da ke karkara ne.
A za mu daidaita.
Yawa. Amma insha Allah zan yi tunani. Kuma zan yi iya ƙoƙari na.
To shikenan.
Insha Allah in ga na shawo kan lamarin.
To na gode.
Eh, in Allah ya so yadda. Kai dai ka ta haƙuri.
Kuma zan sake maka albishir.
To ranka daɗe.
Idan Allah ya taimake ka, nan jikin gidanka ma, Malam Sadauki. Gidan makocinka Malam Sadauki. Shi ma ba ƙaunar ka yake ba, domin an sha ba da wasu rabo wanda ya zo daga hukuma a ce baka baya baka.
Malam Sadauki.
Sai na tashe shi wallahi na saida ma gidan. Malam Sadauki.
Ashe dai abin da ake kana sane.
Ba ƙaunar ka yake ba, wannan abin ya tsaya min a rai.
Na gode.
Ba ƙwariya ne in ɗan sha ruwan nan?
Na gode. Wannan ruwa yanzu ne shanu suka gama tsallan kwado.
To shi.
Akwai rijiya a nan gaba in kun tsallaka.
Malam, ina sarkin noma?
Shi yake da noma.
Ka kwantar da hankalinka, ka koki arziki.
Wannan gaskiya.
Lahirin karkarar nan ka san shi ne mai jiran gado.
Wannan gaskiya ne.
Duk waɗansu gonaki da kake ganin cewa ka sa rai, duk dai ya ƙwace ya mallaka.
Duk sai na
Ai kam garin nan mutumin arziki mai martaba.
In dai ka haɗa wannan alaƙa tsakanin yarka da yar da shi mai unguwa mai jiran gado.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
In Allah ya yi duniya da ma'aiki.
Eh, ba shi da sauri.
Wannan komai a garin nan naka ne.
Kuma ai haka kuma Allah sarki kai.
A sha romo.
Ba komai.
A riƙe.
An saba ba da ko da yaushe dai.
A sha romo. Kana tare da mai unguwa.
Eh, zan je in koma.
To ranka daɗe.
Zan je in koma.
Hankali dai.
Zan je in koma. Ba komai.
Je ka hankali.
Shikenan sai yawwa za mu je mu koma.
Hankali.
Yawwa.
Hattara dai.
Nan ba ku da kwale-kwale ne ko ku?
A'a, in kai dogon tsalle zaka kai gaba.
To. Bismillah.
Yau. Na gode.
To sarkin noma.
To.
Haba.
Muna jiran ka.
Yawwa.
Wannan mu bulle ta nan. Kai, haba malam. Wannan da kwale-kwale da mun ji daɗin tafiya. Ai mun gama da shi.
Gari dai.
Wannan mun gama da shi.
Duk lokacin da ya kusance da sai an shaƙe ni da kuɗi. Kai, Allah ya baka kujerar nan. Kuma insha Allah zan iya ƙoƙari na. Na gani ma na tankwara wannan yarinya, wannan abu ya daidaita. Ai wannan bai da to wallahi na warke. Wallahi na warke. A ban 10,000, a ban 20,000. To tun yaushe nake shan dabge?
Ka riƙe maza da mata, zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji sai.
Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye da katafar cibiya na fuka magunan musulunci, Daru Shafa AA Fulani Gani ya Koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area 1, daidai kasuwar Barunde nan saman Bene, za a tarar da Daru Shafa AA Fulani Gani ya Koriji, gidan warkar da cututtuka kowane iri da yardan Ubangiji. Dukkan wata jinya, dukkan wata larura, duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura maka sako ko a ina kake, ko ba Najeriya ba, muna da wakilai kuma a ƙasar Cameroon. Dukkan wata matsala, dukkan wata jinya, ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Na masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, na masu fama da farfadiya kasuwa ko kuma bayan gida ko kuma cikin gidan biki, cututtuka da dama, lokaci ba zai ba mu daman fayyace su muku cututtukan ba. Idan kuna da matsala, kuna da larura dai, ku yi yaƙini, ku yarda da cewa ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wataala. Na masu ɓangaren fama da ɓangaren hawan jini, na masu fama da ɓangaren diabetic, masu fama da ɓangaren HIV, masu fama da ɓangaren ulcer, sikila, sammu, Ciwon daji, basir, ɓangaren ƙarfin maza, ɓangaren al'ada, cututtuka da dama. Ina masu fama da ɓangaren aure, zaga mace namiji zai zo yana neman ta, in ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba, sai can sai gaba ya ƙara dawowa. Duka ana taimakawa da yardan Ubangiji. Cututtuka da dama, yan uwa, idan kuna da matsala ku tuntuɓi lambobin wayan mu. Mutanen garin Kamaru muna nan Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Najeriya muna nan Gombe, Birnin Kebbi, Minna, Jigawa. Kuma duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura muku saƙon magani, ɓangaren Chadi, ɓangaren Gabon, insha Allah muna iya tura muku saƙon magani da yardan Ubangiji. Duk inda kuke, kar ku je da kun yi kun yi kun gaji, ba a gajiya da taimako. Kuma ku sa ranku ba mai yaye cutan sai Allah subhanahu wataala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, don an bincika an kuma an tabbatar da cewa wannan maganin yana yi kowane irin matsala ne. Kar kai shakka, ka sa ranka ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Ina masu fama da ɓangaren ido, ko da idon baya gani, in dai jijiyar idon bai mutu ba, kun tabbatar kun je asibiti, jijiyar idon ba su ce muku ya mutu, to insha Allah za a ɗaura ku akan magani cikin ƙanƙanin lokaci kuma za a samu nasara da yardan Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kande na, Kande na, Kande. Kande gidan kyau. Kin goni sheƙi kike? Kande, duk garin nan fa ba wata yarinya da ta kai kyau.
Kyau kuma? Kana nufin har da Sadiya 'yar gidan mai unguwa?
Sadiya ne, Kande. Sadiya fa, bari in gaya miki ba, kina nan ƙauyen fa kina musu bulala fa. Sadiya fa fenti take a fuskar ta ba za ki ga tana ta wani kwaina ne, ba fa wani kyau ne da ita ba ba. Me ta ki?
Ba fa wannan ba ne ba fa, hoda ce fa. Hoda ce fa irin ta 'yan birni fa.
Hoda?
Hoda ce fa. Hoda ce a birni ake siyar da ita.
Wannan kyan da mara ba aiko in naje birni in Allah da zan tambayi babana ya bani kuɗi ni ma in je in siyo miki ko?
Ka shi yasa nake son ka. Za ka siya mun?
Insha Allah.
Alhamdulillah masoyina, shi yasa nake son ka. Wallahi ko duk ƙauyen nan ba namijin da nake so in ba kai ba.
Ai da abin da zai saki farin ciki in dai ba zai saki nishaɗi, ni a shirye nake da na yi shi.
Wa ya gani? Wai.
Kande na, Kande.
Shi yasa ni ma nake faranta maka rai.
Kande na, ke barin gaya miki, kin ga ƙungiyar da zai tafi saboda farin cikin ki na tafi fa. Kande.
Ah?
Kwarai ma kuwa.
Alhamdulillah. Ai ni ma ina ciki.
Kande na, Kande na. To yanzu sai ina?
To ni gida zan shiga.
Da wuri haka? Gida kuma? Muna hira mai daɗi, Kande.
Ni gida zan je.
To tashi in je raka ki. Yau ma in je in gaida inna ko?
To shikenan.
Mu je. Allah.
Sannu.
Mu je. Ya salamu alaikum.
Shigo shigo. Salamu alaikum.
Yawa. Mai unguwa kuma gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa.
Amma inna, me yasa ba za a kai mai anguwa asibiti ba? Ciwon shi fa ba na garin nan ba ne ba.
Haka kowa yake cewa shi ya fi yadda da maganin gargajiya, baya son na asibiti.
Amma inna, maganin gargajiyan fa gashi nan ana ta yi. Me jiya ta yi ballantana yau. Gashi nan a kwance har yanzu.
Ya riga da ya saka layi kuma ya tsinewa wanda ya kai shi asibiti.
To amma inna, ai ba za a zauna a ta kallon sa haka ba. Ko ba komai aka ɗauke shi aka kai shi asibitin, likitoci sa a auna su gano me yake damun shi har a yi maganin matsala.
Haka ma liman ya faɗa.
Shi kenan yanzu haka za a ta kallon shi kenan.
To, tsakani da Allah me kuke tattaunawa ne? Wato an gana to shi ne aka ja baki aka shiru. An zauna kawai an haɗa majalisa ana ta munafuci na ana gulmata. Na shigo na zauna shi ne aka ja baki aka shiru.
Gulma kuma?
To a ɗora.
Gulma kuma? Wani irin gulma me kamala za mu yi gulmanka? Magana fa muke yi akan rashin lafiyar mai anguwa. Magana a ɗauke shi a kai shi asibiti.
Kai! Wallahi ba za a yi ba. Ba za ta sabu bindiga a ruwa. Ban ga dalilin da haka kawai za a zo a tattare dukiyata a ji a iba a ji a kai shi asibiti ba. A rabu da shi kawai i mutu.
Lallai kai ya kamata a kai asibiti ba shi ba. Ina ka taɓa ganin an yi haka? Ina ma to ka taɓa jin an yi gadon mutum ba tare da ya mutu ba?
Kai ita ce dukiyar tawa.
Wannan da abin da za a taɓa nasa nawa ne. Abin da nake so ku rinka ganewa, ku tsaya ku duba, shi fa ba mai ruwa yake ba, ba wani amfani da zai mana. Yanda kika san dutse haka ake a mirgina shi kamar turmi, a tayar a mayar, kawai a rabu da shi mutu, shi ya huta, mu mu huta, kuwa ma ya huta.
Unguwa alabaka mai unguwa, mai unguwa fa.
Tashi ki ɗauko min kurangata. Kuma wallahi ina sake jaddada miki, keke ce mai kunnen ƙashi, kar a kuskura taɓa min, a bar min gado na. A tattare komai shi ke ne ya zo ya mutu ba ni da gado, ko a rinka nuna nana cewa ba ni da komai. Tashi ki ɗauko min kuranga. Ina zuwa rijiya ana nuna na ne min gori akan guga. Ɗauko min kuranga ta. Kuma na sake jaddada, kar a taɓa min dukiyar da zan gada. Ko ma ki zaman ki. Haka kurin an dage sai an taɓa min dukiyar da zan gada.
Allah da ya shirye ka.
Baba, ni ba har yanzu ban gane me kake nufi ba.
Haba. Yanzu saboda Allah, mama na, duk bayan da na maki baki gane ba. Duk irin yadda na ɓata lokaci a kanki ina maki zance, duk baki fahimci abin da nake nufi ba.
Ni wallahi ban fahimta ba. Ta yaya za a yi a damu fura da ruwan kwata? Ta yaya za a yi mutum ya fahimta ya gane me ake nufi?
Ban gane me kike nufi ba.
Baba, ni fa magana ta gaskiya, ni ba sa auren sa bace ba. Dan haka ni ba zan iya auren sa ba.
Wannan fa ɗan mai anguwa ne. Ɗan mai anguwa fa?
Baba, ko ɗan mai garin nan ne ma ya ce yana so na, ba ɗan mai unguwa ba, ai zan iya ja shi a ƙasa. Ballantana wancan gajarabul ɗin, kana ganin mutum a hargitsa a birkice, shi kanshi a zabure yake kullum kamar a zabure. Sannan ni a kalli kamata a ƙauyen, duk ƙauyen nan wace ce ta rayuwa a birni ta karatu in ba ni ba? Kuma wai a zo a ce wai ni za a haɗa da wancan burkitaccen, dan girman Allah, ai aka haka kamar ba a mun adal.
A'a, ke dakata. Haba. Haba mamana. Haba mamana. Ai ni abin da nake so ki fahimta. Ai ki abin da za a duba ne. Ke fa ki duba girman ki, matsayin ki a garin nan, kin wuce manzalin aure a wannan gari. A tarihin garin nan kamar ke a yanzu kin wuce wannan manzali. Amma abin da nake duba, ina da tabbacin wannan duk yadda kika tsaya kika aure shi, duk irin abubuwan da yake nema a duniya na ci gaba ko na jin daɗi ko na walwala, mu ba ji daɗi, ke ma ki ji daɗi, mu ya yanki mu shaida. To ki auri wannan, ba abin da za ki rasa.
Abba, sai ka mun bayani. Ka ce cin hanci yake baka kawai ka ji daɗi. Sai yasa kake so ni ka haɗa da wancan zaburarre burkitacce. Gaskiya ni ina da saurayi a birni, wallahi ni ma na sai.
La ilaha illallah. Shirman banza, shirman wofi, ana gwada maki annabi kina rufe ido. Ya kuma kin yi wani zaune mana sai magana kin gasa ki sa baki ki ɗauko ta ba tana sa da babanta, ina gaya mata gaskiya.
To mai gida, me zan ce a kai? Na kuna yi tsakaninka da kai da yanka, to ni kuma me zan tofa? Yayin ne yanzu sai a hankali.
A bari ki ji.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa dan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke su zama gada, yanzu Annur su ne gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga katafar cibiya na harhaɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani ganin ya koriji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya bamu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde area wanda daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiyar mai albarka mai ɗumbin tarihi, Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Muna da magunguna da dama, cututtuka da dama. Idan kuna fama da ƴan uwa, ku tuntuɓe mu. Muna cikin garin Gombe, sannan muna cikin garin Birnin Kebbi, muna kuma cikin garin Minna, muna kuma nan cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan kuma muna da magunguna da dama, magunguna kowane iri, kowane irin jinya ne. Kai dai kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka ce ka yi, ka yi, ka gaji, ba a gajiya da taimako. Ka sa a ranka ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, ina masu fama da ɓangaren aure, za ka ga mace za ta zo a shirya da namiji, sai an yi, an yi, an yi kamar za a yi da gaske, sai ga namiji ya tafi, sai kuma can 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 daga baya sai gani wani ya ƙara zuwa. Wannan ɓangaren jinnu ne, irin su ashimul jinni, su jinnu yara suna kawo wannan miskilan. To kaga wannan cututtukan da dama, wannan miskilan da yake kawo, insha Allah muna iya taimakawa kowane iri ne. Ina masu fama da ɓangaren sihiri, za ka gani kasuwancinsu baya tafiya akan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren ulcer ko sikila ko kuma farfaɗiya, kasuwa ko kuma daji ko kuma gidan biki. Cututtuka da dama ƴan uwa. Ina masu fama da ɓangaren ƙarfin maza, ina masu fama da ɓangaren sanyin mara, sanyin ƙashi, ina masu fama da ɓangaren haihuwa. Cututtuka da dama ƴan uwa, idan kuna da matsala, kuna da larura, ku yi yaƙini, ku yarda da ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, domin an bincika kuma an ba mu receipt. Wannan magani muna iya ba da shi ko a ina a faɗin duniya. Muna kuma cikin ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Muna kuma cikin birnin Najeriya nan Gombe, Barunde za a same ni insha Allah. Sannan kuma za mu fara aiki cikin garin Birnin Kebbi 15 ga wannan watan. Ni da kaina zan yi sati 2 ina aiki a cikin garin Birnin Kebbi. Idan na kammala da Birnin Kebbi, sannan kuma zan tafi garin Minna. Nan kuma cikin garin Minna, nan ma Basso Flyover za a same mu insha Allah da yardan Ubangiji. Kowane irin cuta, kowane irin jinya, ka yi yaƙini ba mai yayewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuna neman ƙarin bayani ko kuma shawara, akwai lambobin wayar mu za ku suna wucewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamfa Modern English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate domin ƙarin bayani.
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jure kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba. Duk karkarar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya